An buƙaci ƙungiyoyi da su riƙa ilmantar da matasa kan kyawawan halayen wato halaye, su kuma guji faɗawa harkar sara suka da ƙungiyoyin ta'addanci ko ɗauke-ɗauke. Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyoyi masu wayar da kan matasa, Comrade Imrana Alhaji Buba, shine bayyana hakan a wajen wani taron don ilmantar da wasu mata 150 da ya gudana. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na da ci gaban labarin.
Imrana Alhaji Buba ya ce matasa su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma, don haka matasa su kasance masu hali na gari waɗanda za a yi koyi da su kuma su zama masu amfanar da al'umma a kowane lokaci.
A burinmu shine mu ga mun wayar da hankalin matasa su fahimci irin wayannan ƙungiyoyin ta'addanci da suke cikin Najeriya, sannan su zamana sun kawo zaman lafiya a inda suke zaune a cikin garukansu da kuma jihohinsu a nan, musamman a jihar Yobe a wannan shirin da muke. So wannan shirin kamar muna koyar da wayansu ne da muke kira jakadun zaman lafiya, mutum 150 a cikin jihar Yobe. So mun yi irin wannan taron a nan Damaturu, mun yi a Gashuwa, kowane garukan da muka zaɓa muna horar da mutum 50-50, sannan daga baya kuma su ma muna so mu ga sun je sun horar da wayansu.
Su ma wasu matasa da suka halarci faɗakarwar suka ce babu shakka yana da matuƙar muhimmanci matasa su zama masu biyayya da kuma kawo ci gaba a tsakanin al'umma, su ma kauce ma shaye-shaye.
Da farko ina kira wa matasa na ƙasar nan baki ɗaya da su kasance matasa masu tabbatar da zaman lafiya, duba da cewa su fa matasa su ne manyan gobe. Sannan duk lokacin da aka samu a cikin al'umma matasa sun gurɓace, shikenan zaman lafiya mai gurɓace. So horo da muka samu yau domin mu zamto jakadu na zaman lafiya, za mu koma cikin al'ummar mu domin mu je mu ba da gudunmawa wajen horar da wasu matasan domin samun zaman lafiya a wannan al'umma tamu.
Wannan abu da aka tsara na horaswa ba abu ne na rana ɗaya ba. So abubuwan da muka koya gaskiya suna da yawa. So ba zai yiwu a ce duka zai iya kawo su ba, amma wasu daga cikin su dai shine mun samu horaswa yanda idan muka shiga cikin al'ummarmu za mu wayar musu da kai a kan zaman lafiya, irin su gujewa abubuwa kamar irin abubuwa na shaye-shaye.
A nasu ɓangaren wasu mata matasa ga yadda suke cewa.
So ina dan tunasarwa da jan hankali ga 'yan uwana mata da su kasance sun guje wa dukan wani aiki da ya zai kawo tashin hankali da kuma lesbianism, saboda ya yi yawa yanzu a cikin al'ummar mata.
Kira nake yi yanzu haka ga mata, musamman matasanmu da muke da su yanzu haka, ina kira ga su da su natsu, su mai da hankalinsu ga duk wani abubuwa da zai gurɓatar da rayuwansu.
Daga ƙarshe, Imrana Alhaji Buba, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya a ƙaramar hukumar Fatas kuma, ya ce ƙungiyoyi su rinka haɗa irin waɗannan tarika suna gudanar da bita domin ƙara faɗakar da matasa halaye na gari a kaucewa faɗawa jagaliya da bangar siyasa.
Muna so mu ga sun kawo zaman lafiya ne a cikin al'umma, musamman duk wayansu matsalolin da suka shafi al'ummomin su da kuma suka shafi mutanen wayannan al'ummomin, sun magance wayannan matsalolin. Kamar misali ka kawo matsalan tsatsauran ra'ayi, kamar wanda mummuna aƙidoji da suke sa a shiga ƙungiyoyi na ta'addanci, sannan da shirye-shiryen a hana matsaloli kamar na su fyaɗe a cikin al'umma, matsalolin da suka hana sa yara makarantu da dai sauran.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa a labaran Rahama daga Damaturu, jihar Yobe. Imrana Alhaji Buba.
Daga sashen.